Da ha'inci da ainihin wato ɗebe kuɗin jama'a, da ɗebe kuɗin jama'a. To duk komai aikin da kake amana ce ta Allah. Duk sana'arka da kake wa mutane ko suke saye amana ce ta Allah. Idan ka ci amanar Allah, wanda duk ya ci amana ta Allah, amana sai ta ci shi. Saboda haka duk wanda yake da hankali to ya san cewa abin da nake yi to amanar Allah ce, bari in tsaya in yi shi bisa gaskiya da amana kamar yadda shari'ar musulunci take nema a wurina. Idan ku ka zaɓi amfanin duniya, to ka zama ka daidaita kanka da Yahudin da Allah ta'ala ke cewa sun sai wato ainihin amfanin duniya da lahira, sun ba da lahira sun karɓi amfanin duniya, samanan kalila, sun ba da lahira su don su amfani duniya ta zo. To shi kenan, in ka shiga haka ka sa kanka a cikin haka, to shi kenan kai ka jiwo lahira ai tana zuwa, za a fasa, Allah zai fasa ta ne. Akan hanya kowa yake a lahira, duk akan hanya muke. Kamar a ce an samu a jirgi ne mai da bararam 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 bararam, duk can muka nufa. Domin Allah yana ta faɗa mana makomako zuwa gare ni, makomako zuwa gare ni. Muna ji kamar tatsuniya yake mana, muna ji kamar tatsuniya yake mana, kuma ga alamu yana nuna mana wane ya mutu, wance ta mutu, wane ya mutu, wance ta mutu, wane ya mutu, wance ta mutu. Amma duk da haka muna zaman mu mun miƙe kawo mu, mun saki hadda hayan mu, wai mu mun zo mun ga wurin zama. Ya kamata mu yi hankali, mu san cewa abin nan da Ubangiji ke faɗa mana a cikin littafinsa ba wasa yake da mu ba, gaskiya ne. To mu je malam. Wai za hakamtum bainan nas, idan kuka yi hukunci tsakanin mutane, an tahkumu bil adli, ai hukunci da adalci, hukunci na gaskiya, hukunci na gaskiya. Idan hukuncin shari'a ne to ai abin da shari'ar ta ce, kada a yi wani abin da shari'a ba ta ce ba, kuma kada a ce hukunci ya zama sai da ungo, sai an zo an ganka da dare sannan kai hukunci, kada kai haka. Idan ka sa kanka a cikin wannan hali, to ka sa kanka a cikin haɗarin da ba shi da iyaka. Ka sa kanka a cikin haɗarin da ba shi da iyaka. Saboda haka ya kamata ko ya wajaba kowa ya kula da aikinsa, kowa ya kula da amanar da Allah ya bashi, ya riƙe ta hannu biyu, ya yi gaskiya, ya yi haƙuri, ya yi gaskiya. Idan ku ba haka ba, to in ka ga mai dogon kukan da ba shi da iyaka shi. Saboda haka mai hankali da kanmu. Idan kun tashi yin hukunci to ku yi hukunci bil adli. Inna Allah, Ubangiji ce, hakika Ubangiji ni'imma ya izukum, wato madalla da dogon wa'azin da yake muku, ku yi kaza, ku bar kaza, kar ku yi kaza, kar ku yi kaza, ku yi kaza, ku bar kaza. Wannan duk me Allah yake mana, gata yake mana, saboda me? Saboda kada mu jefa kanmu cikin haɗari. Kuma duk abin da gatan nan da Allah ya mana, ya mana shine dan albarkan Muhammadu Rasulullah. Albarka ta sace ta jawo ai tai mana wannan dogon bayani a cikin littafin da Allah bai saukar da wani littafi kwatankwacin sa ba. Idan mun gode wa Allah sai mu yi ƙoƙari mu aiki da abin da ake faɗa mana. Idan ku muka yi butulci muka ce a duniya ce muka ji, to shikenan, shikenan. Inna Allah kana sami'an, Allah mai jin komai ne ga abin duk da ake faɗa, basiran, Allah mai ganin duk abin da ake aikatawa ne, ba wani abin da zai ɓuya. Allah mai ganin abin da yake cikin zuciyarka ne, Allah mai ganin aikin da kai da hannunka ko da wani hannunka, komai kai dai yana kallon ka, ba wani abin da yake ɓuya gare shi, ko a ina kake, ko a tafi, ko a kwance, ko a ina, ko a duhu, ko da rana, ko kowane lokaci yana kallon ka. To mu je malam.
يا أيها الذين آمنوا أطيعوا الله وأطيعوا الرسول وأولي الأمر منكم، فإن تنازعتم في شيء فردوه إلى الله والرسول إن كنتم تؤمنون بالله واليوم ذلك خير وأحسن تأويلا.
Ya ku waɗanda kuka yi imani, ku bi Allah, ku bi manzo Muhammadu Har yau kuma ku bi ashabil amri, majibinta al'amuranku.
Sallallahu alaihi wasallam.
Addinin musulunci ba addini ne na hauka ba, ba addinin wauta ba ne, ba addinin rashin tsari ba ne. Allah ya ce ku bi ainihin Allah, ku bi manzansa, ku bi abota al'amari, su ne alwulatu minkum, majibinta al'amuranku. Idan sun umarce ku da da'atin lahi wa rasuli. Fa in tanaza'tum, idan kuka yi wani saɓani a cikin wani abu, to farudduhu ila Allah, kuma da shi ga littafin Allah war rasuli ko kuma hadisan manzo sallallahu alaihi wa sallama. Wannan ku yi haka in kun kasance kuna yin imani da Allah, kuna yin imani da ranar ƙarshe. Yin haka, mai da al'amari ga Allah ko ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, shi ne ya fi da a tsaya ana jayayya, wa ahsanu, shi ya fi dacewa ta'awilan a makoma. To.
ألم تر إلى الذين يزعمون أنهم آمنوا بما أنزل إليك وما أنزل من قبلك يريدون أن يتهاكموا إلى الطاغوت وقد أمروا أن يكفروا به ويريد الشيطان أن يضلهم ضلالا بعيدا.
Wannan aya an ce ta sauka ne wato a cikin al'amarin wani Bayahude da wani munafiki, wato da aka yi da suka je wajen Kabu dan Ashrafu wai dan yi hukunci tsakaninsu. Wato munafikin sai fada'a ila Ka'ab ibn al-Ashraf liyahkum bainahum, wada al-yahudu Yahudi ila nabi, amma ba yahudan sai ce a mu tafi wajen ma'aiki. Fa yahu, sai suka zo wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Fa qada lil Yahudi, ma'aiki ya zartar da gaskiya ga ba Yahudi. Falam yarda al munafiqu, munafikin bai yarda da wannan hukunci ba. Sai suka zo wajen Sayyidina Umar, fa zakara lahu al Yahudi, sai ba yahudan ya ambata masa zalika wancananka. Fa qala lil munafiki, sai Sayyidina Umar ya ce da munafikin, akazalik, haka ne ma'aiki ya zartar da hukunci amma baka yadda ba? Fa qala na'am, i ban yadda ba. Sai ce to ina zuwa. To da sai ce to ina zuwa, bari in zo. Sai na da fitowa sai fito da takobi, da ya dube sai kat, ya ce da bai Yahudi ta ka tafiyar ka. Yace annabin ya hukunci wani ya ce bai yadda ba, wani shi waye shi? Eh kat. To shari'ar musulunci tana tsaye, ba da kuke shaba-shabar wofi ba. Mu je, Allah ya sauwake mana. Alam tara ila allazina yazumuna, to ko ka karanta?
Na karanta.
Baka gani ba ne zuwa waɗannan da suka riya cewa su sun ba da gaskiya da abin da aka saukar gare ka da abin da aka saukar gabanka, amma duk da haka suke so su kai shari'ar su wajen ɗaguto, wato shine wani mai kuskure ko wani wanda da shi da gunki duk ɗaya ne, shine Ka'abu dan Ashraf. Wa qad umiru an yakfuru bih, an umarce su kuwa cewa su kafircewa hukuncin ɗagutu, kada su bi shi. Wa yuridu shaytanu, amma shaydan yana so ya batar da su, wato ainihin batarwa wacce take manisanciya a buran gaskiya. Na'am.
وإذا قيل لهم تعالوا إلى ما أنزل الله وإلى الرسول رأيت المنافقين يصدون عنك صدودا.
Na'am. Idan aka ce da su ku zo mu tafi ai hukunci tsakaninmu da abin da Allah ya saukar, shine Alƙur'ani, ko ku zo mu je wajen manzo alaihi salatu wassalam, a nan za ka ga munafukai ya sudduna, suna bijira, suna watsi anka Aburanka su ce wai a tafi wurinka, a tafi wurin waninka, su dodan saboda toshe mutane aburan karɓan shari'ar musulunci.
فكيف إذا أصابتهم مصيبة بما قدمت أيديهم ثم جاءوك يحلفون بالله إن أردنا إلا إحسانا وتوفيقا.
Yaya za su yi wato ainihin idan musiba a ƙuba ta same su da abin da hannuwansu ta gabatar, sannan suka zo maka suna rantsuwa da Allah suna cewa mu ba mu yi nufin komai ba illa ihsanan, sai dan sulhu, wa tawfiqan, da haɗawa ko ainihin dace tsakanin masu husuma.
أولئك الذين يعلم الله ما في قلوبهم فأعرض عنهم وعظهم وقل لهم في أنفسهم قولا بليغا.
To. Na'am. Waɗannan su ne da waɗanda Allah ya san abin da yake wato cikin zuciyarsu na munafunci. Yi watsi da su, wa izhum, kai masu wa'azi, ka tsorata su sha'anin Allah, ka gaya musu, wa qul lahum fi anfusihim, ka gaya musu a cikin sha'anin kawunan su kaulan baligan, faɗa wacce take mai tasiri ko kuma mai firgitarwa. Na'am.
وما أرسلنا من رسول إلا ليطاع بإذن الله.
Na'am.
ولو أنهم إذ ظلموا أنفسهم جاءوك فاستغفروا الله واستغفر لهم الرسول واستغفر لهم الرسول لوجدوا الله توابا رحيما.
Na'am. Na'am. Da ɗai ba mu aiki wani manzo ba sai dan a bi shi bi iznillahi, da izinin Ubangiji. Duk manzon da Allah ya aiko ya ce a bi shi. To dan me za a ce a je wajen manzon Allah su ce ba za su ba? Walau annahum iz zalamu anfusahum, da cewa su sun zalunci kansu, ja'uka, sai suka zo maka suna masu tuba, fastaghfirullah, suka nemi gafarar Ubangiji, wastaghfara lahumur rasulu, manzo ya nema musu gafarar Allah, lawajadullaha tawwaban, da sun samu Ubangiji mai karɓan tubansu ne, rahiman, mai yi musu rahama mai yawa.
فلا وربك لا يؤمنون حتى يحكموك فيما شجر بينهم ثم لا يجدوا في أنفسهم حرجا مما قضيت ويسلموا تسليما.
Wato rantsuwa da ainihin girman Ubangijinka, ba za su zama muminai na hakika ba har sai sun hukuntar da kai, sun sa kai ne mai hukunci a duk abin da ya afku tsakaninsu. To in sun yarda da haka ne za a ce sun musulunta ko sun shirya abin duk da yake tsakaninsu. Sun la yajiduna fi anfusihim haraja, sannan ba za su samu wata kuntata ba mimma qadaita, daga abin da ka hukunta, domin duk abin da za ka hukunta gaskiya ne. Duk wanda ya hukuncin gaskiya ko ba za a samu wani haraji ba. Wa yusallimu taslima, wadda haka kuma sai su kuɓuta tasliman, kuɓuta ba tare da cewa sun yi watsi da shari'ar Allah ba.
ولو أنا كتبنا عليهم أن اقتلوا أنفسكم أو اخرجوا من دياركم ما فعلوا إلا قليل منهم ولو أنهم فعلوا ما يوعظون به لكان خيرا لهم وأشد تثبيتا.
Da mun rubuta musu cewa ku kashe kanku ko kuma ku fice daga ainihin garuruwanku, kamar yadda muka rubuta wa Bani Isra'ila, ma fa'aluhu, ba za su aikata haka ba, illa qalilun, sai kaɗan daga cikinsu.
إن المنافقين يخادعون الله وهو خادعهم وإذا قاموا إلى الصلاة قاموا كسالى.
Na'am.
قاموا كسالى يراءون الناس ولا يذكرون الله إلا قليلا.
Hakika munafukai suna yaudara a cikin addinin Allah, shine su bayyana imani su ɓoye kafirci. Wa huwa khadi'uhum, Allah mai yi musu sakamako ne akan yaudara ta su. Idan sun tashi za su yi sallah, sai su tashi suna masu nauyi, wato matasaqilina, suna masu jin nauyi, suna raya, suna nuna mutane cewa su suna sallah. Wala yazkuruna Allah, ba sa yin sallah ta gaskiya illa qalilan, sai kaɗan, ba sa yin sallah sai kaɗan tariya. Muzabzib
مذبذبين بين ذلك، لا إله هؤلاء ولا إله هؤلاء، ومن يضلل الله فلن تجد له سبيلا.
Za ka same su mutaraddidina, masu kai kawo, ba sa cikin kafirci, ba sa cikin imani. La ilaha ula, su ba ga kafirai ba, wala ilaha ula, su ba ga imani ga muminai ba. Wanda Allah ta'ala ya batar da shi, ba za ka samu wata hanyar shiriya gare shi ba har abada. Na'am.
يا أيها الذين آمنوا لا تتخذوا الكافرين أولياء من دون المؤمنين، أتريدون أن تجعلوا لله عليكم سلطانا مبينا.
Ya ku waɗanda wato ainihin kuka yi imani, kada ku riƙi kafirai abokai min dunil mu'minina, ba muminai ba, muminai ne ya kamata ku riƙe su. A turiduna an taj'alu lillahi alaikum sultanan, kuna so ku riƙi hujja ne daga ku riƙa wa kanku hujja wacce za ta ja muku Allah ya kafa hujja akan ku ya muku azaba, sultanan mubinan, hujja wacce take mabayyaniya. To.
إن المنافقين في الدرك الأسفل من النير ولن تجد لهم نصيرا.
Hakika munafukai sun tabbata fi darkil asfali, a cikin can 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 zurfin wuta, minan nari, na wuta, a cikin zuzzurfa. Walan tajida lahum nasira, ba za ka samu mai hana su shiga wannan zuzzurfar azabar ba. Na'am.
إلا الذين تابوا وأصلحوا واعتصموا بالله وأخلصوا دينهم لله فأولئك مع المؤمنين، وسوف يؤتي الله المؤمنين أجرا عظيما.
Sai dai waɗanda suka
ما يفعل الله بعذابكم إن شكرتم وآمنتم، وكان الله شاكرا عليما.
Sai dai waɗanda suka tuba, wato suka gyara aiki, suka bar munafinci, wa atasamu, suka amince da Allah, suka tsarkake addini ga Allah daga riya, suka daina riya, waɗannan za su zama tare da muminai a cikin abin da Allah zai ba su, da sannu kuma Allah zai ba wa muminai ajiran aziman, sakamako babba. Ma yaf'alu Allahu bi azabikum, mai Allah zai yi da azabar ku in kun gode masa, wa amantum, kuka ba da gaskiya. Wa kana Allah, Allah shakiran, mai gode wa bayinsa ne, aliman, kuma mai sani da dukkanin abin da halitta ta sa suke ciki. Allah ya ba mu cikawa da imani. Abin da muka faɗa daidai Allah ya amsa, abin da muka kuskure Allah ya yafe. Masu neman addu'a ta alheri Allah ka amsa musu, waɗanda suke da waɗansu bukatu Allah ka biya musu, waɗanda suke da wani abin da ya dame su Allah ka sauwaƙe musu. Allah ka ji kanmu, ka ji kan iyayenmu, ka gafarta musu. Allah ka ba mu cikawa da imani. Alhairan da suke cikin wannan wata Allah ka ba mu. Allah ka taimaki addinin musulunci, ka taimaki masu biyar addinin musulunci. Allah ka kyautata halayenmu, Allah ka kyautata halayen ‘ya'yanmu.
Allah ka gafarta mana, Allah ka gafarta wa iyayenmu, Allah ka gafarta wa ‘'yan uwanmu, Allah ka gafarta wa matanmu, Allah ka gafarta wa ‘'ya'yanmu, Allah ka amsa mana don girmanka, Allah ka amsa mana don rahamarka, Allah ka amsa mana don fadalarka. Mu karanta Fatiha baki ɗaya.
Allah ka amsa dan kashiful gummati.
اللهم صل صلاة كاملة.
آمين. آمين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على سيدنا مولانا محمد النبي الأمي وعلى آله وصحبه وسلم.
لا يحب الله الجهر بالسوء من القول إلا من ظلم.
نعم.
وكان الله سميعا عليما.
Allah baya son a bayyana asu mummunan magana, mummunan magana duka kowace iri ce Allah baya so a bayyana ta, sai dai inda Allah ta'ala ya ce illa man zulim, sai wanda aka zalunta, to wannan idan ya zo yana nuna irin zaluncin da aka yi masa, hususan a wurin da za a kare shi ko kuma za a yi masa maganin zaluncin, to wannan ba komai ba ne, ba a hana wannan ba. Wa kana Allahu sami'an, Allah mai jin komai ne, aliman wanda ya san komai, iliminsa ya kewaye da dukkanin abin da ake yi.
إن تبدوا خيرا أو تخفوه أو تعفوا عن سوء فإن الله كان عفوا قديرا.
Idan kuka bayyana alheri, wato kyakkyawan aiki, ko kuma kuka yi shi a ɓoye cikin sirri, autu ufu, ko kuma kuka yi rangwame an su'in abulan abin da aka yi muku, to wannan duk ayyuka ne masu alheri. Fa inna Allaha afuwun, Allah mai gafara ne ko mai rangwame ne, wato ya Allah mai gafara ne kuma mai iko ne akan komai. Idan ka yi wa wani afuwa, to kai ma ka samu afuwar Ubangiji.
إن الذين يكفرون بالله ورسله ويريدون أن يفرقوا بين الله ورسله ويقولون نؤمن ببعض ونكفر ببعض ويريدون أن يتخذوا بين ذلك سبيلا.
Hakika
أولئك هم الكافرون حقا وأعتدنا للكافرين عذابا مهينا.
Waɗanda suke kafircewa Allah, su kafircewa manzanni, kuma suke son su bambanta tsakanin Ubangiji da manzanninsa, wato mutum ya ce na ba da gaskiya da Allah amma ban ba da gaskiya da manzo ba, ko kuma da wani manzo daga cikin manzannin Allah ba, wa yaquluna nu'minu bi ba'dhin, ko kuma su ce mu ba da gaskiya da shashi kuma su kafirce wa shashi. Kamar misalin mutum ya ce ya yarda Annabi Isa annabin Allah ne, amma bai yarda da Annabi Musa ba, ko kuma ya yarda da Annabi Isa ko Musa amma bai yarda da Annabi Muhammadu ba, ko kuma kowane annabi daga cikin annabawan Allah, dukkaninsu idan ka ce baka yarda da guda ɗaya tak ba, Allah ba zai yarda da imaninka ba, kuma a lahira ba za ka kuɓuta ba.
Sallallahu alaihi
Sai dai ka ce na ba da gaskiya da dukkanin annabawan Allah da manzannin Allah, shikenan ka kuɓuta. Wa yuriduna an yattahizu baina zalika sabila, Suna so su riƙe wata hanya tsakanin haka, tsakanin imani da Allah da tsakanin imani da manzannin Allah, ko tsakanin imani da waɗansu manzanni da barin imani da waɗansu, to wannan ba zai amfani komai ba. Na'am. Ula'ika, waɗannan, humul kafirun, su ne kafirai. Ubangiji ce kuma atadna lil kafirina azaban muhina, mun tanadi azaba ta wulakanci ga ainihin kafirai. To.
والذين آمنوا بالله ورسله ولم يفرقوا بين أحد منهم أولئك سوف نؤتيهم أجورهم وكان الله غفورا رحيما.
Waɗanda suka yi imani da Allah, suka yi imani da manzannin Allah dukkaninsu, walam yufarriqu baina ahadin minhum, ba su bambanta tsakanin wani ɗaya daga cikin manzannin Allah ba, to ula'ika sawfa nu'tihim ujurahum, waɗannan da sannu za mu ba su wato sakamakon aikinsu. Wa kana Allahu ghafuran, Allah mai yawan gafara ne ga bayinsa masoyansa, rahiman, mai yawan jin kai ne ga waɗanda suke masu biya tasa. Na'am.
يسألك أهل الكتاب أن تنزل عليهم كتابا من السماء، فقد سألوا موسى أكبر من ذلك فقالوا أرنا الله جهرة فأخذتهم الصاعقة بظلمهم ثم اتخذوا العجل من بعد ما جاءتهم البينات فعفونا عن ذلك وآتينا موسى سلطانا مبينا.
To, su'alu ta'annuti haramun, ba a son tambayar ta'annuti, wato tambayar da zaka wato ka nemi gazawar wanda kake tambaya, ko kuma tambayar wai ka jarraba ka gani ya sani ko bai sani ba. Halin masu neman ilimin yau kenan. Malamin su yana karantar da su, amma sai su dubo wata matsala a cikin littafi, shikenan sai a ga ta ina da tambaya, wai ya ga ka sani ko baka sani ba. To in ma kana da ilimi, ci akai kowane abu ka san shi.
Allahu akbar.
Ba kowane abu mutum ya sani ba, komai ilimin sa ka ce ka san wani abu. Idan ɗalibi ya duba wani abu a cikin littafi ya gani, to in malamin nasa bai gani ba fa. Amma dan iblici da shaidanci, ɗalibai al-yawm ash-shayatin, shaidanu, sai ya duba tukunna. Kaga ta ana ina tambaya shin abu kaza ɗin nan ko da abu kaza, wai ya ga ka kasa. To in ka kasa din sai me? In ka kasa din wajen harkar ilimi, in ka kasa din sai me?
Allah.
Ubangiji ma me ya ce? Wa ma utitum min al-ilmi illa qalila. Sayyidina Ali na ce ma abradaha ala nafsi idza su'iltu fi ma la a'lamu an aqula fihi Allahu a'lamu. Me yafi sanyi a cikin zuciyata idan an tambaye ni abin da ban sani ba, in ce Allah shi ya sani, ban sani ba Allah shi ya sani. Yace ne min sanyi, tare da cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce ni ne taskar ilimi, Aliyu ko shine ƙofar wannan taskar. Amma ga abin da ya faɗa Imam Malik, kamar yadda na gaya muku, waɗansu mutane sun taho tun daga Khurasan, suka zo suka ce ai musu magana da shi. Ya fito ya zo ya tsaya ya dafa ƙofar gidansa haka, tambaya ce da mu matsala kaza kaza kaza, sai ce ban sani ba. Suka ce ah, mu taho tun daga Khurasan mutane su turo mu a ce mu taho wurin malamin Madina ko mu zo mu tambaye ka, ka ce baka sani ba, idan mun je me za mu ce da su? Yace idan kun je ku ce malamin Madina ya ce bai sani ba. To me yin ba a sanin ba sai me? An kasa din, kashashe kuma dan ya kasa wani abu ne.
Allah ya saka maka da alheri dan
To shine wannan ya ce yas'aluka ahlul kitab, Yahudu suna tambayar ka an tunazzila alaihim kitaban minas sama, wai ka saukar musu da littafi a haɗe, wato ba kamar yadda Alkur'ani ke sauka muna jaman muna jaman ba, a ka saukar musu zai jumlatan baki ɗaya. Ubangiji ce to Idan ma an saukar musu da alƙur'anin jumlatan baki ɗaya, ai ba fasa tambaye tambayen ta'annuti za su yi ba. Faqad sa'alu Musa akbar, sun tambayi Annabi Musa tambayar da tafi wannan min zalika daga wancananka ne lokacin da suka ce da shi arina Allah jaharatan, nuna mana Allah mu gan shi, ga mu gashi, mu yi magana da shi.
Allahu akbar.
Fa ahazathumus sa'iqatu, mutuwa ta kama su bi zulmihim, da sababin rashin kunyarsu da rashin mutuncinsu. Sun mattahazul ijla, bayan wannan kuma daga baya bayan Allah ya raya su ya dawo da su, suka zo suka sake riƙen ɗansa suka ce shine Ubangiji. Min ba'di ma ja'atuhumul bayyinat, bayan wato ainihin ayoyin Allah sun zo musu. Fa afauna an zalik, sannan muka ainihin yi musu afwa a bulan wannan, masta'salnahum, ba mu kawar da su baki ɗaya ba kamar yadda muka yi wa Adawa ko kuma kamar yadda muka yi wa Samudawa. Wa ataina Musa sultanan, muka ba wa Annabi Musa hujja mubinan wacce take mabayyaniya.
ورفعنا فوقهم الطور بميثاقهم وقلنا لهم ادخلوا الباب سجدا وقلنا لهم لا تأدوا في السبت وأخذنا منهم ميثاقا غليظا.
To, wa rafa'ana fawqahum at-tur, mun daga at-tur wato dutsen ɗuru a sama da kawunan su. Fa qulna lahum, muka ce da su fawqahum at-tur bi misaqihim, da sababin wato alkawarin da suka yi. Fa qulna lahum, muka ce da su hulul baba, ku shiga ƙofar alƙarya wato ta ainihin Baitul Maqdis, sujjadan kuna masu sunkuyo sunkuyan wato ainihin su. Fa qulna lahum, kuma muka ce da su la ta'adu fi sabti, kada ku yi so wato ainihin a ranar Asabar. Wannan duk menene? Ku shiga kuna masu sunkuyo, kada ku yi so ranar Asabar. Ina ruwan Allah da su? Allah me zai yi da su? Ina ruwansa da kifin duniya duk na lahira ma na aljanna ma, ina ruwan Allah da Allah me zai da shi? Amma idan ku kun ki kun yi abin da Allah ya ce kar ku yi, to shi kenan kun shiga uku kun watse, sai dai idan wato kun tuba Allah ya yafe muku. To shine muka ce da su ku shiga ƙofar Baitul Maqdis kuna masu sunkuyo. Wannan ya wuce a cikin surar Baqara. Muka ce da su kada ku yi su wato ainihin ranar Asabar. Wa ahazna minhum mithaqan galiza, muka riƙe alkawura waɗanda suke masu ƙarfi wato ainihin mu gani ko sayi ko ba sayi ba. To
فبما نقضهم ميثاقهم وكفرهم بآيات الله وقتلهم الأنبياء بغير حق وقولهم قلوبنا غلف بل طبع الله عليها بكفرهم فلا يؤمنون إلا قليلا.
To Allah ta'ala ya ce fa bima naqdihim, da sababin warwarewa ta su misaqahum alkawarinsu, da ainihin kashe annabawa da suka yi, kamar da suka kashe Annabi Zakariya da shi da ɗansa Yahya.
Kufrihim bi ayatin lahi wa kufrihim bi ayatin lahi.
Na'am. Wa kufurihim, da kafircinsu bi ayatin lahi, da ayoyin Ubangiji, da kashe wasu annabawa ba tare da wani hakki ba. Da faɗa ta su da suka ce wato ainihin da Annabi sallallahu alaihi wasallam, annabin Allah ya ce da su ku yi imani, suka ce ai qulubuna gulub, zuciyoyin mu ai a kulla suke. Me kace? Ku yi imani da Allah, ai mu ba za mu iya wannan ba, saboda zuciyar mu a kulla take, mu ba ma fahimtar ma, ka daina ma gaya mana wannan magana, ba ma fahimtar ma abin da kake faɗa. To Ubangiji ce to bal daba Allahu alaiha, ba kulle ta aka yi ba, Allah ne ya yinki ya danke ta yanda imani ba zai cika cikin ta ba, amma saboda mai bi kufurihin, da sababin kafircin su, fala yu'minuna, ba za su yi imani ba, Illa qalilan, sai kaɗan daga cikinsu, kamar Abdullahi ɗan Salam da ainihin waɗanda suka bayansa. To, mu je dai.
وبكفرهم وقولهم على مريم بهتانا عظيما.
To, da kafircinsu har yanzu jawabu sharɗi bai zo ba, abu kaza da abu kaza da abu kaza, to jawabu sharɗi yana tafe. Da sababin faɗa ta su mummunan magana ga as-sayyida Maryam da suka jefe ta da ainihin wato zina. Wa qauluhum, da faɗa ta su, ko? To ko baka karanta.
وقولهم إنا قتلنا المسيح عيسى ابن مريم رسول الله وما قتلوه وما صلبوه ولكن شبه لهم وإن الذين اختلفوا فيه لفي شك منه ما لهم به من علم إلا اتباع الظن وما قتلوه يقينا.
Da faɗa ta su cewa wato ainihin inna qatalna al-masiha, mun kashe Isa ɗan Maryama al-Masih, ai allazi yamsahu al-arda bil khairat, wanda yake tafiya a ban ƙasa wato da alheri. Rasulallahi, mun kashe Isa ɗan Maryama manzan Allah. Ubangiji cewa ma qataluhu, ba su kashe shi ba, wa ma salabuhu, da suka ce sun tsire shi, ba su tsire shi ba, walakin shubbiha lahu, sai dai an kamanta musu cewa kamar sun tsire shin, domin an sa wani daga cikinsu Allah ya mai da shi da sura Annabi Isa, sun tsire shi. Wa innal ladhina ikhtalafu fi, waɗanda suka saɓani a cikin al'amarin Annabi Isa, wato lafi shakkin, sun tabbata a cikin kokonto, minhu, daga gare shi, dangane da kashe shi ko rashin kashe shi. Ubangiji ce, ma lahum bihi min ilmi, duk abin da suka faɗa game da Annabi Isa ba su da wani ilimi, illa tiba azzanni, sai kurin zace-zace. Sannan ya ƙarfafa mana ya ce, wa ma qataluhu, kai ba su kashe shi ba.
Allahu akbar.
Kurin. Sannan ya sake ƙarfafa mana ya ce, yaqinan, ba su kashe shi ba, yaqinan. Wannan shine abin da kowa zai yaƙini da shi idan dai yana da imani. Bal rafa'ahu
بل رفعه الله إليه وكان الله عزيزا حكيما.
Bal wannan zance ba kashe shi suka yi ba, Allah ne ya ɗaukaka shi ilaihi, ai ila azam, ila rahmatihi, ya zuwa rahmatarsa. Wa kana Allahu azizan, Allah mabuwayi ne a cikin mulkinsa, hakiman, mai hikima ne a cikin duk abin da yake yi. Na'am.
وإن من أهل الكتاب إلا ليؤمنن به قبل موته ويوم القيامة يكون عليهم شهيدا.
Yanzu kuma wai idan kace da Kirista ba a kashe Annabi Isa ba, shine kai kuma kayi mugun sabo. Kai ne baka da imani, mara imani ne kai, kasaitaccen rashin imani. Tunda kace ba a kashe Annabi Isa ba, kayi sabo, kayi mugun sabo. In sun koma waje sai ce ai kafiri ne, baka daka tasa, baka san arne ba ne. Mu ma wai arna suke cewa Adamu, wai suna ramawa. To Allah ya nuna arnan, waye arnan yawmal qiyamah.
Allahu akbar.
To shi ne ya ce wa inna min ahlil kitabi, da cewa ahlil kitab ba wani ɗaya daga cikin waɗanda suke wato ainihin ahlil kitab, masu littafin da aka saukar na Injila, ma'ana mutanen Annabi Isa, illa la yu'minun bihi, sai sun yi imani bihi da Annabi Isa, qabla mautihi, tun gabanin wato bai mutu ba. Tun gabanin bai mutu ba, wa ake nufi tun gabanin bai mutu ba? Ba wani ɗaya daga cikin mabiya Annabi Isa sai sun yi imani da shi Tun gabanin bai mutu ba. To wani imanin? Ai yanzu ma sun yi imani da shi. A'a, abin da ake nufi magana guda biyu ce. Duk wanda, duk kiristan da ajalinsa ya zo, ya yi arba da mala'ikan mutuwa, sai an nuna masa cewa addinin da kake kai na ƙarya ne, ba na gaskiya. A sannan zai yi muhawalar imani da Annabi Isa akan cewa in Muhammad ya zo ku ba da gaskiya da shi, imanin da ba zai masa amfani.
Allahu akbar.
Shi ne abin da ake nufi. Magana ta biyu kuma, babu wanda, wato sai shi wannan wanda mutuwar ta zo masa ya yi imani da Annabi Isa qabla mautihi, tun gaban shi wannan din bai mutu ba. Waɗansu ba suka ce a'a, ba haka ba, ba wani ɗaya daga cikinsu sai ya yi imani da shi, ai da Annabi Isa, qabla mautihi, ai qabla mauti Isa ɗin. Wato in dai yana nan Allah ya sauko da Annabi Isa, to sai ya koma ya yi imani na gaskiya. A wannan lokaci ma imanin da ba zai yi amfani ba, domin an ce Isa watakila ba zai sauko ba sai bayan rana ta hudo daga yamma.
Allahu akbar.
Babu zancen imani. To shine ya ce wa yawmal qiyamati, ranar qiyama, yakunu alaihim, Annabi Isa zai zama shahidan, shaida da abin da suka aikata. To.
فبظلم من الذين هادوا حرمنا عليهم طيبات أحلت لهم وبصدهم عن سبيل الله كثيرا.
Da sababin zaluncin waɗanda aka ba su littafi, su ne Yahudu kuma a nan, sababin zaluncinsu, wato ba bi zulmin min allazina hadu, da sababin zalunci daga ainihin waɗanda suka ce su Yahudu ne, haramna alaihim tayyibatin, muka haramta musu waɗansu abubuwa masu daɗi ko tsarkaka, uhillat lahum, wacce da halarce gare su. Wa bi saddihim, haka nan da toshewarsu mutane, hana wasu mutane an sabilillah, a buran tabarkin Ubangiji, kasiran da yawa, shi ya sa muka haramta musu waɗansu abubuwa wato ainihin masu kyau.
وأخذهم الربا وقد نهوا عنه وأكلهم أموال الناس بالباطل.
Na'am.
وأعتدنا للكافرين منهم عذابا أليما.
Da sababin karɓar su riba bayan ku an ce su daina cin riba, faƙannuhu anhu, alhali an hana su, kamar yadda mu ma aka hana mu, amma masu cin suna nan suna cin kayansu, sai dai ka ji mutum yana cewa ai an samu alheri. Ka faɗa yau malkiyamaci alherin da kake faɗa, ka ci riba ka ce wai an samu alheri. Ina alheri a cikin riba? La khaira fi riba. Abin da yafi ka batta kurin, ka nemi hanya ta Allah ta gaskiya, komai kankanta ta ta yafiye maka, kai ta gabzar riba kana cewa wai an samu alheri. Babu alheri a cikin riba. Saboda haka qannuhu anhu, alhali an hana su, wa aklihim amwalin nasi bil batil, da cin su dukiyoyin mutane ci na barna kamar rashawa, wa tadna ko kuma ci na barna kamar zalunci, kamar zamba, kamar ha'inci ko sata, duk wannan ci ne na barna. Wa atadna lil kafirina minhum azaban alima, mun yi tanadin azaba mai raɗaɗi daga ga ainihin kafirai daga cikinsu.
لكن الراسخون في العلم منهم والمؤمنون يؤمنون بما أنزل إليك وما أنزل من قبلك والمقيمين الصلاة والموتون الزكاة والمؤمنون بالله واليوم الآخر أولئك سنؤتيهم أجرا عظيما.
Amma waɗanda suke matabbata a cikin sha'anin ilimin wato ainihin wato addini, Daga cikinsu kamar Abdullahi ɗan Salam da muminai waɗanda suka yi hijira da ainihin al'ansar mutanen Madina, waɗannan dukkaninsu yuminuna, suna ba da gaskiya bima unzila ilaika, da abin da aka saukar maka. Allah, mu ma mun ba da gaskiya. Wa ma unzila min qablik, da abin da aka saukar gabaninka, wal muqimina sala, da waɗanda suke tsaye da sallah, wal mutuna zakka, da waɗanda suke ba da zakka, wal mu'minuna billahi wal yawmil akhir, da muminai da suka yi imani da Allah da ranar ƙarshe, ula'ika, waɗannan, sanu'tihim, da sannu za mu ba su ajiran azima, sakamako babba, shine za mu sa su a cikin gidan aljanna kuma za mu yadda da su. Allah ka samu a cikin su.
إنا أوحينا إليك كما أوحينا إلى نوح والنبيين من بعده وأوحينا إلى إبراهيم وإسماعيل وإسحاق ويعقوب والأسباط وعيسى وأيوب ويونس وهارون وسليمان وآتينا داود زبورا.
Allah Maɗaukakin sarki ya ce da manzansa, mun yi maka wahayi, mun yi wahayi gare ka, wahayin ato ainihin manzanci, kamar yadda muka yi wahayi ga annabi Nuhu. To dubi tsakanin zamanin annabi Nuhu da zamanin Muhammadu manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, amma duk abu ɗaya ne, tauhidin Allah ne aka aiko annabi Nuhu, shi aka aiko kowane manzo, shi aka aiko manzo Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Mun yi aike gare ka wahayi kamar yadda muka yi wa annabi Nuhu wahayi, kamar yadda muka yi wa annabawan da suka zo bayansa irin su Shisu, irin su Idris. Hakanan mun yi wahayi ga Annabi Ibrahim da ɗansa Ismail, hakanan mun yi wahayi ga ɗansa dai har yau Ishaq, mun yi wahayi ga ɗan Ishaq Yaqub, hakanan mun yi wahayi ga Al-Asbat, su ne ‘ya'yan Ishaq. Mun yi wahayi ga Isa, mun yi wahayi ga Ayyub, mun yi wahayi ga Yunus da Harun da Sulaiman. Maimakon Ubangiji ya ce mun yi wahayi ga Dawud, sai ya ce wa ataina Dawud zabura, mun ba wa Dawud zabura. Wato ma'ana mun yi wahayi ga Dawud, domin ba za a ba Allah ba zai baka littafi ba sai in kai mursali ne, annabi ne. Shi yasa ba wannan wato adafi ne amma ma'anawi, ba adafi lafzi ba, domin da lafzi ne sai ce wa auhayna ila Dawud, amma da yake ma'anawi ne sai ce wa ataina Dawud zabura, mun ba wa Dawud zabura, ma'ana auhayna ila Dawud tunda muka yi masa wahayin zabura. To shine.
ورسلا قد قصصناهم عليك من قبل ورسلا لم نقصصهم عليك.
Na'am.
وكلم الله موسى تكليما.
Mun yi aiken wahayi zuwa rusulan manzanni da yawa, kad qasasna alaika, waɗanda muka yi ƙissa ta su gare ka, muka faɗa maka labaransu min qablu, tun gabani. Mun yi aike na wahayi ga manzannin da ba mu gaya maka labaransu ba, domin ba duk muka faɗa labaransu a cikin littafin da muka saukar maka ba. Lam naqsushum alaik, ba mu yi kissa ta su gare ka ba. Wa kallama Allah Musa, Allah ya zantar da Annabi Musa ba da wata wasiɗa ba, takliman, zantarwa. Na'am.
رسلا مبشرين ومنذرين لئلا يكون للناس على الله لئلا يكون للناس على الله حجة بعد الرسل وكان الله عزيزا حكيما.
Mun aika zuwa manzanni mubashirina, halin kasancewarsu suna masu yin albishir, Ga wanda ya ba da gaskiya da Allah, ya ba da gaskiya da manzanni, ya ba da gaskiya da duk abin da aka ce a ba da gaskiya da shi. Hakanan suna gargaɗi wato da yin akuba ga wanda yake ba da gaskiya. Aiken manzanni a wurin Allah, li Allah ya kuna linnasi ala Allahi hujja, don kada mutane su samu wata hujja ranar kiyama. Idan Allah ya ce me yasa ba ku yi kaza ba, ce Allah to ai ba mu sani ba. To in mutum ko bai san abu ba yana da hanzari ko? To amma yanzu da Allah ya aiko manzanni ba, waye ke da wata hujja ga Allah ya ce Allah ai ban sani ba? Ba shi. Sai ya ce a to ai na aiko manzanni. In a cikin zamanin Annabi Musa ne ce ana aika da Annabi Musa bai je ba, Annabi Isa bai je ba, Dawud bai je ba, Sulaiman bai je ba, in mu ne a ce Muhammadu bai je muku ba.
Allahu akbar. Sallallahu alaihi wa sallama.
To shikenan ba wani mai hanzari, kowa an yanke hanzarinsa. Iyakacin kurin ka bi Allah in kana so ka zauna lafiya. Kurin ka bi shi akan abin da ya ce kai kai, abin da ya ce ka bari ka bari. In ka yi haka ka huta. Allah ka shirye mu.
Dan kashiful gummati.
Wa kana Allah, Allah azizan, Allah mabuwayi ne a cikin mallaka ta ko a cikin mulkinsa. Allah hakimi ne a cikin duk abin da yake yi. Na'am.
لكن الله يشهد بما أنزل إليك، أنزله بعلمه والملائكة يشهدون، وكفي بالله شهيدا.
Wannan wai waɗansu mushrikai ne suka tambayi Yahudu, suka ce, kun san kwa Muhammadu annabi ne? Bayan fa sun sani din, kai Allah kiyashe mu da kiyayya. Kiyayya, malam mutum ya ji tsoron maƙiyi.
Allahu akbar.
Kiyayya ce duk ta ja wannan da hassada. Kun san ko Muhammadu annabi ne? Suka ji a mu ba mu san da wani annabi ba daga cikin Larabawa. Mu duk annabawan da Allah ya ba mu labarin su a cikin Attaura ca akai a cikin Bani Isra'ila suke. Muhammadu Bani Isra'ila a ba bani ya to ai ba yanda za a yi zama annabi. Wa ya faɗa muku? To shikenan Ubangiji ce to kada su ce sun san ka kai annabin ne. Lakin Allah yashhad, Allah shine shaida akan kai manzansa ne. Bima unzila ilayk, Allah shine shaida akan cewa akan abin da ya saukar maka na Alqur'ani, kamar yanda ya saukar da shauna annabawa littattafai, kai ma ya saukar maka da Alqur'ani. Alqur'anin ma babu wani littafin da Allah ya saukar kamar sa. Anzalahu, ya saukar da shi bi ilmihi, wato ainihin da saninsa, ba wai haka kurin Alqur'ani ya zo wurin ka ba. Wal mala'ikatu, mala'iku gaba ɗaya yashhaduna, sun kafsa su zama shaida akan cewa kai annabi ne. Idan ma ba a ce mala'iku za su shaida ba, kafa billahi shahida, Allah shi kadai ya isa shaida akan komai, dan tun da shi ne mahalicci. Inna to mu
إن الذين كفروا وصدوا عن سبيل الله قد ضلوا ضلالا بعيدا.
Hakika waɗanda suka kafirce wa Allah suka toshe mutane an sabilillah kada su shiga cikin addinin musulunci, ko kada su bi Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, ko kuma suka ƙi su bayyana kamannin da aka faɗa na manzon Allah a cikin Attaura ko Injila, to qaddallu, waɗannan sun ɓata dalalan ba'idan, ɓata wanda yake manisaci a buran gaskiya. Na'am.
إن الذين كفروا وظلموا لم يكن الله ليغفر لهم ولا ليهديهم طريقا إلا طريق جهنم خالدين فيها أبدا، وكان ذلك على الله يسيرا.
Hakika waɗanda to To hakika waɗanda suka kafirce wa Allah suka zalunci wato manzo Muhammadu sallallahu alaihi wasallama da ɓoye sifarsa da suka yi, suka goge ta daga cikin Attaura ko Injila, lam yakun Allahu liyaghfira lahum, waɗannan Allah ba zai gafarta musu ba. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wala liyahdiyahum tariqa, Allah ba zai shiryar da su kan tafarki ba, Illa tariqa jahannama, sai dai ya nuna musu tafarkin da za a bi a je wutar jahannama, khalidina, za a dawwamar da zaman su fiya a cikinta, abadan, har abada. Wa kana zalika ala Allah yasira, wannan wani abu ne mai sauƙi a wajen Ubangiji, ba wata wuya gare shi ba. Na'am.
يا أيها الناس قد جاءكم الرسول بالحق من ربكم فآمنوا خيرا لكم، وإن تكفروا فإن لله ما في السماوات والأرض، وكان الله عليما حكيما.
Ya ku mutane, qad ja'akumur rasul, hakika manzan nan shine Muhammadu, to ya zo muku bil haqqi, da gaskiya, min rabbikum, daga Ubangijinku. Fa aminu, ku ba da gaskiya da shi, khairan lakum, shi ya fiye muku. Wa in takfuru, amma in kun ki kun kafirta, to shikenan ba za ku tauyi Allah da komai ba. Fa inna lillahi ma fi samawati wal ardi, abin duk da yake cikin sama da ƙasa duk mulkin Allah ne, halittarsa ne, bayinsa ne, saboda haka kafircin ku ba zai tauyi mulkin Allah da komai ba. To wa kana Allahu aliman, Allah masanin komai ne, hakiman, wanda yake mai hikima a cikin komai. To.
يا أهل الكتاب لا تغلوا في دينكم ولا تقولوا على الله إلا الحق.
Na'am.
إنما المسيح عيسى ابن مريم رسول الله، وكلمته ألقيها إلى مريم وروح منه، فآمنوا بالله ورسله ولا تكونوا ثلاثة، انتهوا خيرا لكم. إنما الله إله واحد، سبحانه أن يكون له ولد، له ما في السماوات وما في الأرض، وكفي بالله وكيلا.
To, Allah ta'ala ya ce, Ya ku waɗanda aka ba ku littafin Injila, kadda ku yi shishigi a cikin addininku, ku ce Annabi Isa ɗan Allah ne, kadda ku yi haka. Wala taqulu ala Allah illa alhaq, kada ku faɗa wa Allah komai sai abin da yake na gaskiya. Innamal masihu Isa ibn Maryam, dahir shi Isa ɗan Maryama wanda ake ce da shi Almasih, Rasulullah, manzo ne na Allah, wa kalimatuhu, kuma kalmar Allah ce, alƙaha, da ya sadar da ita, ila Maryama, izuwa Maryam, Allah ya raya shi ta wannan hanya. Wa ruhun, kuma ma'abocin ruhi ne, minhu, da ya same shi daga wajen Ubangiji. To an ce da shi ruhun lahi dan a nuna ɗaukaka ta tashrifu ne lau.
Allahu akbar.
Shi ne ya ce fa'aminu billah, ku ba da gaskiya da Allah, wa rusulihi, da manzanninsa, wala taqulu salasatun, kada ku ce iyayen giji uku ne, wato kamar yadda ake cewa wai su ce Annabi Isa da Allah da Annabi Isa da Maryam, to waɗannan su ne suka haɗu suka zama ilahu, Ubangiji. To, in tahu, ku tike, ku daina wannan magana, khairan lakum, shi ya fiye muku alheri. Innama Allahu ilahun wahid, lallai ku sani cewa Ubangiji Allah ilahun wahidun, Ubangiji ɗaya ne, subhanahu, ya ɗaukaka, an yakuna lahu waladun, a cewa yana da ɗa. Me zai da ɗa? Lahu ma fi samawati wa ma fil ardi, duk abin da yake cikin sammai da abin da yake cikin ƙasai mulkinsa ne, bayinsa ne, halitta ta ne. Wa kafe billahi wakila, Allah ya isa shaida ya tabbatar muku da cewa shine ilahu, amma babu zancen a ce wai abu uku ne ya haɗu ya zama al'ilah, ilahul wahid, ba haka ba ne.
لن يستنكف المسيح أن يكون عبدا لله ولا الملائكة المقربون.
ومن يستنكف عن عبادته ويستكبر فسيحشرهم إليه جميعا.
To, lan yastankifa Almasihu, da ɗai Annabi Isa bai yi kyamar wato ya zama bawan Allah ba, bai taɓa kyamar a ce da shi bawan Allah ba. Amma su wai yanzu Kirista ba za a ce, wato wai ba za mu ce mu bayi ba ne, a sai dai ku ce ku ‘ya'yan Allah ne, saboda haka sai a riƙa cewa da Allah uba. Ko ba haka suke faɗa ba? Ba ku sani ba, ku riƙa zuwa wurin wannan waiwaye waiwayen da suke wai wai wai, ko kwa ji abin da za su faɗa. To shine ya ce lan yastankifa Almasihu, da ɗai Isa Almasihu bai yi kyamar, bai taɓa kyamar, ko kuma ba zai yi kyamar an ya kuna abdallillah, ya zama bawa ne na Allah ba. Haka nan mala'iku su ma almuqarrabuna, waɗanda suke da kusaci a wurin Ubangiji, su ma ba su taɓa kyamar su zama bayin Allah ba. Kowa ma so yake a ce da shi bawan Allah dan ya samu wato girma, ya samu ɗaukaka. Wa man yastankib an ibadati, wanda duk yayi kyamar ya zama wato bawan Allah, wa yastakbir, ko ya girman kai, to shikenan yayi din, fa sayahshuruhum ilaihi jami'a, Allah zai tashi mutane halitta baki ɗaya zuwa gare shi ranar kiyama. Na'am.
فأما الذين آمنوا وعملوا الصالحات فيوفيهم أجورهم ويزيدهم من فضله. وأما الذين استنكفوا واستكبروا فيعذبهم عذابا أليما.
Amma waɗanda suka yi imani
فيعذبهم عذابا أليما ولا يجدون لهم من دون الله وليا ولا نصيرا.
Amma waɗanda suka yi imani suka yi aiki na gari, aikin kirki, Allah zai cika musu sakamakon ayyukansu, haka nan kuma zai daɗa musu ma akan sakamako, wato a ba su ninki barinkin min fadlihi, saboda falala tasa. Amma waɗanda suka yi girman kai ko suka yi kyama cewa ba za su bauta wa Allah ba, ba za su zama bayin Allah ba, to fa yu'azzibuhum azaban alima, Allah zai musu azaba wacce take mai raɗaɗi. Wala yajiduna lahum min dunillahi waliya, ba za su samu wani mai kariya ba in ba Allah ba, wala nasiran, ba za su samu wani wanda zai cece su daga azabar Ubangiji ba. Na'am.
يا أيها الناس قد جاءكم برهان من ربكم وأنزلنا إليكم نورا مبينا.
Na'am, ya ku waɗanda kuka, ya ku mutane, qad ja'akum burhanun, hujja ta zo muku, min rabbikum, daga Ubangijinku, wato shine zuwan manzo Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Wa anzalna ilaikum nuran, mun saukar muku da haske, mubinan, wanda yake mabayyani. Fa amma alladhina
فأما الذين آمنوا بالله واعتصموا به فسيدخلهم في رحمة منه وفضل ويهديهم إليه صراطا مستقيما.
Amma waɗanda suka yi imani, wa atasimu, suka yi riko, bihi, da addinin Allah, fa sayudhiluhum fi rahmatin minhu, Allah zai shigar da su cikin rahama tasa, cikin rahamarsa, wa fallin, da falala tasa, wa yahdihim, zai shirye su, ilaihi siraɗan, tabarki, ilaihi, zuwa saduwa da shi ko zuwa samun yadda tasa, siraɗan, tabarki, mustaqiman, madaidaici. Tabarkin nan kuma daidaici shine almillatul islamiyya, addinin musulunci.
يستفتونك قل الله يفتيكم، قل الله يفتيكم في الكلالة إن امرؤ هلك ليس له ولد وله أخت فلها نصف ما ترك وهو يرثها إن لم يكن لها ولد. فإن كانت اثنتين فلهما الثلثان مما ترك، وإن كانوا إخوة رجالا ونساء فللذكر مثل حظ الأنثيين.
Na'am.
يبين الله لكم أن تضلوا والله بكل شيء عليم.
To, Ubangiji maɗaukaki ya ce, Yastabtunaka, wato suna neman fatawarka, bayaninka, fil kalalati, wato a cikin mutumin da yake ake ce masa kalala. Qulillahu yuftikum fil kalala, ce ne Allah zai muku bayani a cikin mutumin da ake cewa da shi kalala. Man huwal kalala, wane ne? In imru'un halak, idan mutum ya mutu, laisa lahu walad, ba shi da ainihin wato ɗa, wala walid, ba shi da mahaifi, to huwal kalala, kalala kenan, ba ɗa ba uba. Walahu ukhtun, ya zama yana da ‘yar uwa, to idan ya mutu ba ɗa ba uba, ya zama yana da ‘yar uwa, me za a bata? Falaha nisfu ma tarak, sai a bata rabin dukiya ta sa. Wa huwa yarithuha, shi ɗan uwan yana gadanta, in lam yakul laha walad, idan ita ma ba ta da ɗa, amma idan tana da ɗa to ba zai gaje ta ba. Fa in kana ta, idan ‘yan uwan sun kasance isnataini, su su biyu ne, to falahuma sulusani, sai a ba su sulusi biyu mimma taraka, daga abin da ɗan uwansu ya bari, a kasa dukiyar kashi uku a ba su kashi biyu, shine sulusani. Wa in kanu ikhwatan rijalan wa nisa'a, idan ‘yan uwa ne maza da mata, shaƙiƙai ne ko li'abbai, to fale zakari mislu hazzil unsayayn, sai a ba wa namiji ɗaya rabon mace biyu. Yubayyinu Allahu lakum, Allah yana bayyana muku, Allah ta zillu, dan kar ku bata. Wallahu Allah bi kulli shay'in alim, masani ne da dukkanin wato komai, saboda haka ma sha'anin gado yayi muku bayaninsa. To.
سورة المائدة مدنية، وهي 122 آية.
To, 120 ba, to mu je madaniya.
بسم الله الرحمن الرحيم.
Bismillahir rahmanir rahim.
يا أيها الذين آمنوا.